Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji wani hari da Isra'ila ta kai Khan Yunus a Gaza ya fada gidan wasu likitoci tare da hallaka 'ya'yansu tara. Ɗaruruwan farar hula ne suka tserewa mahallansu sakamakon hare-haren mayaƙan Boko Haram a ƙauyukan jihar Borno Najeriya. A filin amsoshin takardunku za ku ji illar da yawan kallon waya ko kuma kwamfuta ke yi ga lafiyar idon ɗan adam.
Kuma yara ta aikin kusa da waya ko da kwamfuta ko laptop ko tablet, yara idan suna yawan kallon shi haka yakan jawo musu matsalan da muke ce ma myopia, wanda zai zama mutum yana ganin kusa amma nisa zai riƙa samun matsala da shi.
Muna ɗauke da ƙarin bayani, sannan muna ɗauke da maimacin filin gane mini hanya da shugaban jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya. Ta ma bar mu fara da labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana nazari kan rahoton da ke cewa hare-hare ta sama da sojin da suka kai sun hallaka wasu yara tara 'yan gida ɗaya a kudancin Gaza. Asibitin Al-Nasir da ke Khan Yunus ya ce harin ya ritsa da iyalan likitocinsu miji da mata, wato Dr. Hamdi da kuma Dr. Ala Al-Najjar, kuma duka 'ya'yansu tara sun mutu sai dai ɗaya da ke cikin mawuyacin hali.
We've had a statement from the IDF in the last hour or so. They say that an
Shi kuwa wakilin BBC cewa yake yi mun samu sanarwa daga IDF, wato sojin Isra'ila kenan, inda suke cewa sun kai hari wurin da ake zargin mayaƙan Hamas na ɓoye. Hotunan shafukan sada zumunta dai sun nuna ƙonannun gawawwakin yaran tara yayin da masu aikin ceto ke ci gaba da zakulo su daga baraguzai. Wakilan gwamnatin Siriya sun kai ziyara a karon farko sansanin Al-Hol wanda ake tsare da dubban Kurdawa. Cikin waɗanda ake tsare da su ɗin da ya hadda ɗaruruwan mata da 'ya'yan waɗanda ake zargin masu ikirarin jihadi ne. Dakarun Kurdawa ne da yake gadin sansanin tun bayan kawo ƙarshen yaƙin basasar da aka yi shekaru 5 da suka gabata. A watan Fabrairu kuma gwamnatin Kurdawan ta sanar da aniyarta na rufe dukkan sansanonin wanda 'yan Siriya da Iraki ke ciki a ƙarshen wannan shekarar. An dai kafa wani kwamiti da ya haɗa wakilan gwamnatin Siriya da Amurka da ta Kurdawan domin sanya ido kan yadda za a gudanar da wannan aiki. Ɗaruruwan farar hula ne ke tserewa mahallansu a wasu garuruwan jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya sakamakon harin da masu ikirarin jihadi suka kai wani sansanin sojin ƙasar. Mayakan Boko Haram dai sun tilasta sojoji ficewa daga sansanin bayan sun kai musu hari a ƙaramar hukumar Marte tare kuma da hallaka sojoji huɗu da ƙwace makamai kafin daga bisani kuma su ƙona sansanin. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ce a baya-bayan nan mayaƙan Boko Haram sun ci gaba da ɗaiɗaita ɗaruruwan ƙauyuka da kuma munanan har-hare. Sai dai kuma duk da hakan hukumomi na cewa mutane su koma mahallansu duk da fargabar da ƙungiyoyin agaji suka yi kan babu cikakken tsaron soji a waɗannan wurare. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a Ukraine sun ce an azabtar da kashi 95 cikin fursunonin ƙasar da suka yi musaya da Rasha a baya-bayan nan a lokacin da ake tsare da su a gidajen kasan ƙasar. Sun kuma ce an azabtar da su da yunwa da kuma hana su kulawar likita, an kuma cusa musu ra'ayi na daban. Shugaba Volodymyr Zelensky dai ya ce duk da hakan Rasha ta ci gaba da kai munanan har-hare a Ukraine, wanda hakan alama ce ta bata shirya kawo ƙarshen yaƙin ba.
Точно час.
It is clearly time to increase pressure on Russia to achieve not just one result.
Volodymyr Zelensky kenan yake cewa lokaci yayi da za a matsa Rasha lamba a cimma ba wai abu ɗaya ba, dukkan abubuwan da ake buƙata, kuma hakan na nufin a kawo ƙarshen yaƙin nan. Kawo yanzu dai ɓangaren Ukraine da Rasha sun yi musayar fursunoni sama da 300 daga kowane ɓangare, wato a rana ta biyu da fara hakan. Sojojin Mexico sun kashe shugaban wata ƙungiyar masu safarar muggan ƙwayoyi a yankin Nuevo wanda ke jihar Sinaloa a lokacin da suka kai wani samame na bazata. Amurka dai ta sanya tukwicin dala miliyan 1 ga duk wanda ya ba da bayani ko kuma taimakawa wajen kama Jorge Humberto Figueroa Beneitez da ake wa lakabi da La Paris, wanda ya fice wajen safarar ƙwayar fentanyl da kuma safarar kuɗi da halasta kuɗin haram. Kafafen yada labaran Mexico sun rawaito cewa La Paris jigo ne a ƙungiyar Sinaloa wadda 'ya'yan fitaccen mai safarar ƙwayar na El Chapo Guzman ke gudanar da ita.
Da kuma yake can tsare a Amurka bayan an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni. Bari mu faro daga Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana nazari kan rahoton da ke cewa hare-hare ta sama da sojojinta suka kai sun hallaka wasu yara tara 'yan gida ɗaya a kudancin Gaza. Asibitin Al-Nasir da ke Khan Yunus ya ce harin ya ritsa da iyalan likitocin su miji da mata, wato Dr. Hamdi da kuma Dr. Ala Al-Najjar, kuma duka 'ya'yansu tara sun mutu sai ɗaya da ke cikin mawuyacin hali. Wani likitan fiɗa ɗan Burtaniya da ke aiki a asibitin, Dr. Graham Groom, ya shaida BBC cewa ya yi wa ɗan Dr. Ala mai shekara 11 tiyata, sai dai kuma har yanzu yana ƙarƙashin kulawa ta musamman. Ga rahoton Ahmad Tijjani Bawage.
Bidiyon da ma'aikatar lafiya ƙarƙashin ikon Hamas ta wallafa, wanda kuma BBC ta tabbatar da sahihancinsa, ya nuna gawakin yara ƙanana da suka ƙone, ana kuma zakulo su daga baraguzan ginin da ya rubta a birnin Khan Yunis. Sojojin Isra'ila sun ce an kai harin ne kan maɓoyar da ake zargin mayaƙan Hamas na fakewa, kuma sun musanta cewa harin ya shafi wani farar hula. Rundunar sojin ta ƙara da cewa yankunan Khan Yunis na cike da haɗari, kuma kafin su fara kaddamar da samame ta ƙasa, sai da suka gargaɗi mazauna yankin su koma wani wurin na daban. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce cikin awa 24 an kashe sama da mutum 74 a munanan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa wurare da dama. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, daraktan ma'aikatar lafiya a Gaza, Dr. Munir Alburshi, ya ce lokacin da harin ya fada gidan, mijin Dr. Ala Al-Najjar na dawowa daga aiki, kuma a halin yanzu yana cikin mawuyacin hali.
A gaida Ahmad Tijjani Bawage da wannan rahoton, to yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. To tambayar ta farko dai ta fito ne daga Muhammad Alhaji Bako daga jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar, wanda ya ce yana son ya samu ƙarin bayani kan illar da hasken waya ko kwamfuta yake da shi ga idon ɗan adam. Domin samun amsar wannan tambayar, sai na tattauna da Dr. Habiba Ahmad Ɗanbaba, likita a asibitin ido na ƙasa da ke jihar Kaduna, Najeriya.
Yawan kallon waya ko kwamfuta screen gaba ɗaya, musamman a mutane da suka fara manyanta kamar daga shekara 40 haka zuwa sama, yana jawowa yawan bushewan ido saboda rashin ƙifta ido. To yakan sa idon hawaye da ido yake miki baya zagayawa ko ina. To idon yana yawan bushewa, ya riƙa yawan abin ƙaiƙayi, ko idon ya ta hawaye, ko idon ya ja, ko ya riƙa jin kamar akwai ƙasa-ƙasa cikin idon. To wannan shawaran da mukan ba da yanda mutum zai kare kanshi daga haka, idan mutum ya aiki yana aiki da screen na waya ko na kwamfuta na tsawon minti 20, to mutum ya tsaya ya huta na tsayin saƙon 20. In ka yi aiki na minti 20, sai ka cire kanka daga kan wannan screen ɗin, ka ƙifta idonka, ka huta dai na tsawon saƙon 20. To yakan taimaka haka. Kuma yara ta aikin kusa da waya ko da kwamfuta ko laptop ko tablet, yara idan suna yawan kallon shi haka yakan jawo musu matsalan da muke ce ma myopia, wanda zai zama mutum yana ganin kusa amma nisa zai riƙa samun matsala da shi. Su yara ya kamata dai aƙalla a rana a ba su su fita waje su yi wasa, su kalli nesa idan su yi exercising idon su, su kare kansu daga kamuwa daga wannan matsalar na myopia.
To banda screen na waya da na kwamfuta, har da na talabijin ma yana kawo wannan matsalar?
Eh, yara har da na talabijin. A bar yaro ya zauna ya ta kallon talabijin tun daga safe har dare. A bar shi ya fita waje ya wasa, ya samu ya wasa a waje har da rana ta safe shi, ya wasa, ya kalli nesa, ya aikace aikacen shi. Yana da amfani akan a bar sa a ɗaki kawai su ta kallon TV. To zai iya sa su su samu myopia. Sai yaro ya fara zuwa makaranta sai a gane cewa ashe bai ganin nesa da kyau, kusa kawai yake iya gani. Eh.
Wannan bushewa na ido akwai wasu cututtuka da yake iya haifarwa?
Eh, shi kanshi bushewan idon cuta ne a kanshi, dry eye. Saboda in dai idon tana yawan bushewa, ƙwayoyin cuta za su iya su shafa idon nan da nan. Shi kanshi hawaye ai garkuwa ne da yake kare ido daga ƙwayoyin cuta.
Mm.
To idan idon yana yawan bushewa, ka ga wannan garkuwan ya samu matsala.
To baya ga hutawa a lokacin da mutum yake kallon screen, akwai wani hanya da mutum kuma zai iya amfani da shi domin kaucewa wannan irin abu?
Eh. Eh, ka ga ga waɗanda suke amfani da glass za su iya su sa anti-blue kamar Ko ka sami glass kawai, ko da plain ne, a sa mishi anti blue protection. Wannan hasken screen ɗin da yake shiga, even though ba wai yana sa ganin mutum ya ragu ba ne, to amma dai kariya yana da amfani.
Dr. Habibu Ahmad Ɗanbaba kenan, likita a asibitin ido na ƙasa da ke jihar Kaduna, Najeriya. Sai kuma tambayar mu ta biyu wanda ta fito daga Abubakar Ahmad Shuwa, inda ya ce yana son a bashi takaitaccen tarihin Qatar da tsarin mulkin masarauta da take amfani da ita. To abokiyar aiki na Fauziya Hassan ta binciko mana amsar wannan tambayar, inda ta tattauna da Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mazaunin haɗaɗɗiyar daular Larabawa kuma mai sharhi kan harkokin da suka shafi yankin Gabas ta Tsakiya.
Ƙasar Qatar ta kasance shekarun baya sosai ƙarƙashin kulawar ko kuma mulkin Daular Usmaniya, kamar yadda aka sani ƙasashen musulmi da yawa ƙarƙashin ta suke. Bayan rugujewar Daular Usmaniya ta tsinci kanta a hannun kulawar Birtaniya, wanda ita kuma a shekarar 1971 ta tabbatar mata da matsayin ƙasa mai cin gashin kanta mai cikakken iko. Kasancewar ta 'yar ƙaramar ƙasa ce, kusan tsibiri ne a cikin kogin Fasha. Kusan hanya ɗaya ce kaɗai ta ƙasa wacce ta haɗa ta da ƙasar Saudi Arabia ta cikin Sahara. Amma an banda wannan mahaɗar, ta ko'ina ruwa ne ke kewaye da ita, inda ta yi iyaka ta cikin ruwan da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma ƙasar Bahrain.
Kasancewarta ƙasa da ke mulki irin ta masarauta, ko tana da wani gidan sarauta na musamman da ke mulkinta?
Iyalan gidan Al Thani, iyalan gidan da suke sarauta kenan a ƙasar Qatar. Bayan shekara ɗaya da samun kasancewar ta ƙasa, ma'ana 1972, aka fuskanci juyin mulki na farko inda sarkin ƙasar Ahmad bin Ali Al Thani, to mai jiran gadonsa wanda kamar ɗan ɗan uwansa ne, shine a Sheikh Khalifa bin Hamad Al Thani, ya yi masa juyin mulki ya ɗare kujerar mulki, ya ci gaba da mulki har shekarar 1996. A daidai wannan lokacin shi kuma ɗansa na cikinsa shi ma sai ya masa juyin mulki. Ɗan nasa shine a Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani, ya ci gaba da mulki har zuwa shekara ta 2013, inda ya sauka ya bar wa ɗansa a mulkin ƙasar, wato shine a Sheikh Tamim bin Hamad bin Khalifa Al Thani, wanda har yanzu shine yake a mulkin ƙasar.
Muhammad Kaddam Sadiq Isa kenan, mazaunin haɗaɗɗiyar daular Larabawa kuma mai sharhi akan harkokin da suka shafi yankin Gabas ta Tsakiya. To sai kuma tambayar mu ta uku wadda ta fito daga Sani mai lange-lange a wuri, wanda ya ce yana son tarihin shugaban ƙasa mafi talauci a duniya, wato tsohon shugaban ƙasan Uruguay Jose Alberto Mujica, wanda ya rasu cikin kwanakin nan. Domin amsa wannan tambayar sai na gayyato abokin aiki na Badamasi Abdulkadir Mukhtar, inda muka tattauna kan rayuwar wannan tsohon shugaban ƙasan.
To Ibrahim, shi dai Jose Alberto Mujica Cordano, wanda aka fi sani da lakabin Pepe, an haife shi ne a ranar 20 ga watan Mayu shekara ta 1935. Bayan kammala karatunsa na firamare da sakandare ya shiga jami'a domin karatun digirinsa na farko, amma dai bai idasa ba.
To bai dai samu ya kammala karatun digirin nasa ba, saboda a tsakiyar shekarar 1960 Mujica ya shiga wata sabuwar ƙungiya da ake kira MLN Tupamaros. Wata ƙungiya ce ta siyasa amma kuma suna ɗauke da makamai. To kaga tsohon ɗan gwagwarmaya ne kenan.
To ina jin Ibrahim, saboda haka ne so huɗu hukumomi suna kama Mujica ana ɗaure shi. To Ibrahim, a tsakanin shekarar 1970 zuwa 1980 ya shafe aƙalla shekara 13 yana tsare a gidan yari.
To lalle dai ya sha gwagwarmaya, amma dai ka san a shekarar 1985 bayan an dawo da mulkin demokuraɗiyya Uruguay aka saki Mujica daga gidan yari. To abin da ya bashi dama kenan sai ya shiga siyasa, inda a shekarar wato 1999 aka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisar dattawa. Wanda hakan ne ya kai shi a ranar 30 ga watan Nuwamba a shekara ta 2009 aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa.
To Ibrahim, Mujica ya ja hankalin duniya ne saboda baya san abin duniya, bai damu da harkokin jin daɗin rayuwa na duniya ba.
Shi yasa ake masa kirarin wato shugaban ƙasa mafi talauci a duniya kenan.
Bai ɗauka da zafi ba. Ya ƙi yadda ya zauna a fadar shugaban ƙasa. To a ƙa'ida albashin shugaban ƙasa ya kai dala 12,500. Amma duk da haka ya ce shi abin da yake so, yana so a bashi kashi 1 bisa 10 na wannan albashi. A cewarsa kashi 1 bisa 10 na wanda ya kama dala 1,250 ya wadatar da shi rayuwarsa.
To ya aka yi da sauran albashin kenan?
To Ibrahim ya sadaukar da sauran albashin ga ƙasa.
To Ibrahim, kaga Mujica duk da cewa ya fito ne a yanki na Latin America da ake samun shugabanni da ake bin su da tuhume-tuhume da zarge musamman na rashawa.
Da zarge-zarge kala-kala.
Ana masa kallo na shugaba wanda baya da alaƙa ta nesa ko ta kusa da aikin da suka shafi rashawa. Kuma ya ci gaba da zama mai sharhi mai sa baki akan al'amuran siyasa da tattaunawa akan al'amuran siyasa har zuwa lokacin da ya rasu cikin watan Mayun shekara ta 2025 da muke ciki, kuma ya rasu ne yana da shekara 89 a duniya.
To madalla, tattaunawar da muka yi kenan da abokin aiki na Badamasi Abdulkadir Muktar kan rayuwar tsohon shugaban ƙasar Uruguay Jose Mujica. Kuma da wannan amsar muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Da fatan masu sauraro sun amfana da amsoshin da muka bayar. To a madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin namu na wannan makon ya kammala, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kusan minti 14 a Najeriya da Nijar kamar da kuma Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma filin Gane Mini Hanya. Babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP ta ce ƙasar ta fi ƙarfin duk wani mutum, kuma ƙarfi ko kuɗi ko barazana ba sa taɓa dawamar da mulki. Shugaban jam'iyyar na riko, Ambasada Umar Iliya Damagum, ya ce duk yawan manyan 'yan siyasa da jam'iyya mai mulki wato za ta tara, a ƙarshe dai 'yan Najeriya ne za su kaɗa ƙuri'a domin zaɓar mutumin da zai shugabance su a shekarar 2027. Yana wannan bayani ne dai a daidai lokacin da jam'iyyar sa ke fuskantar koma baya saboda yawan sauya sheƙa da wasu ƙusoshin PDP ke yi, ciki har da gwamna zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Ya kwatanta faduwar zaɓe da ajali wanda ya ce a mafi yawan lokuta baya sallama. A zantar wasa da abokiyar aikin Muraliya Zubairu cikin filin Gane Mini Hanya, Ambasada Damagum ya fara ne da bayani kan yadda ya ji da yawan sauya shekar.
Dole mu ji takaici saboda ko ba komi duk lokacin da ka rasa mutum ko da ɗaya ne kana jimamin. Amma kuma kamar yadda kullum na faɗa, babu inda kika gani an yi tirken mutane ka ce musu dole su tsaya inda suke. Yawanci al'amari yana tasowa idan mutum abubuwa suka faru zai nemi dalili da zai ce miki shi ya tafi. To amma kuma babban abin da nake alfahari da shi shine dukkansu da suka fita nan ba wani wanda zai ce miki jam'iyyar PDP ta masa laifi, sai dai ta musu riga da wando. Saboda haka in mutum ya maka riga da wando ka tashi ka ce kai a sai ka gan shi a tsirara, to wataƙil cikin ikon Allah, Allah zai saka wa mutanen da ka yi wa wannan.
Da amma wasu suna ganin ficewar da waɗannan mutanen suke yi na da alaƙa da rashin iya shugabanci daga ɓangaren ka.
To wane irin rashin iya shugabanci ne? Yau shekara 2 da wani abu ina riƙe da jam'iyyar nan, ba ta da wani ɓangaren nan ko wancan ɓangare. PDP ɗaya take. Yes, muna da namu matsaloli na cikin gida, jam'iyya ba ta taɓa rasa matsala ba. Dole za ka samu saɓanin interest, dole za ka samu son rai, wani ba a masa yadda yake so ba, to kai baka iya ba. To Allah dai shi zai mana hukunci a wannan al'amari da muna mulkin nan tsakaninmu da Allah, kuma mu abin da muka duba muke shugabancin nan muna yin sa ne bisa ƙa'idoji, kuma mun ƙi mu ba da kai a masu son rai. Duk lokacin da aka ce ka zo shugabanci bayan an faɗi zaɓe, to akwai ƙorafe-ƙorafe ba iyaka. A lokacin da ake zaɓen nan ba ni ba ne shugaban jam'iyyar nan, amma tun da ya gushe baya wajen, ba wanda ake gani sai ni. Allah ya sani kuma muna iya ƙoƙarinmu mu ɗinke jam'iyyar nan.
Ka ambaci maganar son rai. Kai ma kenan kana cikin waɗanda ke nuna son rai kenan, saboda ana ganin tunda jam'iyyar nan naku tana cikin matsala, ya kamata a ce ka ajiye muƙaminka, tunda ai wannan mukami ne da ya fito daga shiyar arewa maso tsakiyar Najeriya.
A kundin tsarin mulki chairman ya fito daga arewa ne. Sai da muka taru gaba ɗaya mutanen arewa muka yanke hukuncin ga inda zai je. Da mutumin North East, arewa maso gabar, da mutumin arewa ta yamma, da mutumin arewa ta tsakiya. Gaba ɗayanmu muka taru muka yanke hukunci. Akwai wanda suka nema daga arewa maso gabar, akwai wanda suka nema daga arewa maso yamma, akwai wanda suka nema daga arewa ta tsakiya. Aka ce to shikenan a bar shi a arewa ta tsakiya. Ni kuma matsayina na mataimaki, a kundin tsarin mulki an yi mataimaki guda biyu a jam'iyyar nan, kudu da arewa. Na arewa inda chairman ya fito shine na ɗaya, na kudu shine na biyu. An yi ne don raba rigima. Duk lokacin da aka ce ba chairman, automatically a ƙa'ida ni ɗin nan ba wai an ce miki deputy chairman na North East ba ne, na arewa ne ni ma. Saboda haka so zan shiga a madadinsa riƙe jam'iyyar nan har lokacin da za a yi wani convention. Kuma babu inda aka ce ka kawo chairman kawai daga appointment. Kundin tsarin mulkinmu ya faɗa, mun je kotu ta ba da interpretation, ta ce convention ne kawai zai iya kawowa chairman.
To yaushe za a yi wannan babban taron?
To mun riga mun ƙudura, manyan jam'iyya sun tambaye mu suna so a yi taron nan kafin wa'adinmu ya cika, kuma mun aminta musu, mun ce in wannan shine maslaha ga jam'iyya mun amince za a iya yin taron nan. Wannan shine sacrifice da za mu yi wa jam'iyya. Kuma mun sa da August, ba mu sani ba da in dai ba wani matsala insha Allah muna duba August ɗin nan.
Akwai zargin da ake akan cewar wannan matsalar ta cikin gida ta jam'iyyar PDP ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ne saboda kai ɗan amshin shatan jam'iyyar APC mai mulki ne.
Allah ya isa tsakanina da duk wanda ya yi min wannan kasafi, kuma Allah zai mana shari'a. Inda zan yi APC da na yi tun Buhari, kuma ina da tarihi. Tun da na shiga jam'iyyar PDP a 1999 ban taɓa sauya sheƙa ba. Dole wadda baya so na zai nemi yadda zai yaɓa min zargi don ya samu biyan buƙatansa. Amma wannan na bar wa Allah. An ce ma na je na yi mitin da Tinubu a Ingila. Ba abin da ba a faɗa ba.
Akwai kuma zargin da ake akan cewar kusancin da kake da ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ku da ake zargin yana muku zagon ƙasa, wanda a yanzu haka yana da mukami a ita jam'iyyar APC mai mulki, yana cikin dalilan da suka sa ana ganin baka iya shugabanci ba. Kana da alaka da ita jam'iyyar APC.
Wane ne? To ai sai ki fito ki faɗa.
Kowa ya san shi, ministan birnin tarayya.
Na farko ina so in gaya miki duk masu zargin yau ina halaƙa da shi minista Abuja, kan na san shi ko na yi halaƙa da shi, da yawansu sun yi halaƙa da shi. Wata abunsu ta haɗu. Ni dai laifina guda ɗaya a nan shine ban yarda musu yadda suke so su yi da shi, su yi da shi ba. A lokacin duka masu neman a kori wannan mutumin suna ganin ya yi zagon ƙasa a lokacin zaɓe. Tun da aka shiga zaɓen nan bai taɓa ɓoyewa ba. A lokacin da ba ni nake shugabanci ba, mun ba da shawara a kore su su biyar ɗin ma ba a yi ba. Har muka zo muka tashi muka zube zaɓe. Bayan mun zube zaɓe an zo a kore shi ba a yi ba. Sai da suka zo suka aikata abin da suka yi yau aka ce sun zo sun yi amfani da ɗan uwansu gwamna ya kawo cikas a chairman ɗinmu. To bayan nan na zo na hau kan mulki, ban san hawa ba ban san sauka ba, aka fara kawo magana. To ni Burina shine jam'iyya ta zauna lafiya. Kore-kore ina zai kai ka? In ka ce yau ka kori wannan, gobe ka kori wannan, tabbas wata rana za ka wayi gari jam'iyyar ba kowa. Sannan duk zargi da za a faɗa, yau ba wanda yake yaba mini da na taka masa birki a abin da yake a South South. Ko ba komi shi ma ɗan Rivers ne ya shiga, shi ya kawo lokacin da ya kawo ɗan takarar nan, dukkanmu ba wanda ya san ya aka yi ya kawo shi, da wanda suke yau cewa yana faɗa da gwamnansa, saboda haka dole a abun nan. Ba mu san ya ya kawo wannan ba, ba mu san me ya haɗa su ba, wannan kuma abunsu ne na can. Amma alkawarin da na yi kuma har ga Ubangiji na shine ba wanda ya isa ya yi amfani da ni don cutar da jam'iyyar nan. A lokacin za mu raba gari da mutum.
To an baka ganin rashin ɗaukar matakin ladabtar da shi ko kuma taka masa birki kamar yadda ka ce, da ka taka masa birki da kyau da watakila ba ku rasa jihar Rivers ba, wadda a yanzu haka aka sanya mata dokar ta ɓaci?
In na ce zan ladabtar da mutane a jam'iyyar nan wanda ba kya tsammani duka za su shigo ciki. Muna da shugabanni a cikin jam'iyyar nan, kullum suka tashi maganan da suke yi ba daɗi. Wasu ma suna da matsayi, in sun koma jihohinsu suna tanan jihohinsu wanda ba 'yan jam'iyyar PDP ba. Amma saboda sun kai wani matsayi, in sun zo suna ɗaga kafaɗa a nan Abuja, kuma baka isa kai musu magana ba. In gaskiya ake yi, in lokacin da za ka yi hukunci to kai wa kowa. In ba za ka yi ba kuma to ka nemi maslaha don jam'iyyar taka tana buƙatar maslaha. Kana mulki ma kana neman maslaha. Yanzu ba gashi nan ba, wanda za su tirsasa da ƙarfin tuwo su ce ya yi sata, su maƙure shi ya daka tsalle ce ya koma wajensu. Wadda za su je mai kwaɗayin kuɗi, a wadda kuɗi ba ya isan su, mun san su, su ma su daka tsalle su je. Amma daɗin ta ɗin ka gama daka tsallen ka ka je zaɓen nan na gaba, Tinubu ne da 'yan a ƙasar nan.
E to amma baka ganin kamar daga ɓangaren ku 'yan jam'iyyar adawa za a iya cewa kun gaza, saboda da kuna adawa yadda ya kamata wajen sukar wannan gwamnati da watakila lamura sun za su ɗan sauya?
Zan yi amfani da wannan dama in kira 'yan uwana wadda muke jam'iyya ɗaya da su, su sassauta adawa cikin gida don mu samu lokaci da za mu fuskanci abokan gabanmu.
Ambasada Umar Iliya Damagum kenan, shugaban riko na ƙasa na jam'iyyar PDP a Najeriya. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
A ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025, sashen Hausa na BBC zai sake ba ku damar shiga a fafata da ku a gasar rubutattun ƙagaggun kuma gajerun labarai na mata zalla ta BBC Hausa, wato Hikayata ta shekarar 2025. Wannan ne dai karo na 10 na gasar, kuma kamar yadda aka saba za a rubuta labaran ne da daidaitacciyar Hausa. Za mu wallafa cikakkun bayanai dangane da yadda za ku shiga gasar a shafinmu na bbchausa.com lokacin da za a buɗe gasar da misalin ƙarfe 12 agogon GMT na daren ranar Lahadi 25 ga watan Mayun shekarar 2025. Da fatan za ku fara shirin shiga gasar.
To madalla, da fatan za ku aiko mana da wato labaran naku idan an buɗe wannan gasa. To a shafinmu na bbchausa.com akwai shafinmu na kai tsaye inda ASUU ta yi barazanar shiga yajin aiki, da fatan za ku je ku karanta. Sai kuma amfanin cire takalmi lokacin shiga ɗaki ga lafiyar ɗan adam, shi ma yana shafin namu. To baki ɗaya kuma ƙarshen shirin kenan wanda ni Badriya Tijjani Kalarawi na shirya na gabatar, Lawal Sulaiman ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC.